Ko mu ce al'ibada yani aljawarih, wanda ya shafi gaɓuɓɓuka. To duk wannan ne ibadan da Allah yana so kuma ya yarda da su, amma dole ka yi su kamar yadda ya zo daga nassi. Shi yasa Allah ya turo mana da wanda zai gane ɗinmu, bai bar mu kara zube ba. Duk mata bar mu kara zube, kowa zai ringa sallah inda ga dama, kowa zai ringa aikin haji inda ga dama, kowa zai ringa azumi inda ga dama. Amma Allah sai ya tura mana wanda shi zai sa mu kan hanya. Shi yasa iya cikin sharuɗa kamar ibadan dole sai bayan ka yi shi don Allah, kuma ka yi shi ta hanyar da manzon tsira ya koya maka, ta hanyar da manzon tsira ya kafa ka kai, ta hanyar da manzon tsira ya ce maka shi ne za ka yi, ba wai son zuciyanka ba. Domin ba ibada da ka, ba ibada ka kullum na faɗa. Duk abin da ya zo ko kaga wani yake yi, ya baka hujja a ina ya samu wannan abin yake yi. Sannan ko kamar da muku sun ƙara suka ce kuma akwai yani a al'ibada ɗin nan wanda kuma ya shafi irin kaman zumunci. Kaga shi ma yin ibada ne, ka gani za ta shi ma al'amaliya ne, ibada ne al'amaliya. To haka nan in mun fahimci wannan tarihin, an gane cewa akwai al'ibada alfi'liya, akwai al'ibada alƙauliya, akwai kuma al'ibada yani alƙalbiya. Ina fata muna ganewa. Wanda kuma mun san meye sharuɗan karɓar, dole sai ka bi shi ta hanya biyu. Bayan ka yi shi domin Allah, domin baka yi domin Allah ba ya zamanto riya. Sannan kuma dole ne kuma ya zamanto muwafaqatul amal li shari'a, li shar' ko li shari'a. Dan ku aiki fa ya dace fa da shari'a. Domin duk wani abin da fa ba shari'a ne ya ce ka aikata ba, imma ibada ne na zantuka, imma ibada ne na ayyuka, imma ibada ne na ƙudurtawa, dole zamanto yana da source, ya zamanto daga nassi ne, imma na Qur'ani ko hadisi, imma ko ijma'i, imma ko ƙiyasi da sauransu. Ba wai kurin abu kurin ya ma kyau kawai ka fara yi ba. Domin hatta shi Imam Malik, cewa mutane suna cewa su ‘yan Malikiya ne, yana cewa man ibtada'a fil Islami bid'atan, duk wanda ya kirkiri wata bid'a a cikin musulunci. San da ya wuce na ɗan baku definition na bid'a, shine ka kirkiri wani ibada da ba sun da shi ba, ma anzalallahu biya min sultan, kawai ka kama yi kawai da tunanin wai za baka lada. Wannan shine bid'a. Duk wani mu'amala da baka mata da baka lada, wannan sun shi mu'amala. Jin fanka, amfani da yanzu da nake da laptop wajen ta'alim, mic, waya da sauran, wannan ba za a ce mishi bidiya ba, wannan kurin mu'amala ne, abun nan zai sauƙa maka aikin yau da kullum. Wannan manzon ya tabbatar da irin wannan, ya ce antum a'lamu bi umuri dunyakum, ku ka san al'amuran addinin ku, matukan ba dai kun ce ibada ba ne. In dai abu ne mai amfani, manzon ce ku yi, ya riga ya ba mu garanti. So haka nan jahilci ne ko kuma son zuciya ne mutum ya zo ce maka wai manzo Allah ya ji fanka, manzo Allah ya hau moto ne, manzo Allah ya hau jirgi ne, manzo Allah ya sa hula ne, manzo Allah ya sa malumalin ne. Wallahi haka za ka sa kawai irin wannan misali. To wannan ko akwai son zuciya, in malamin son zuciya ne ya san me bidiyon, in jahili ne kuma an gabatar da shi an sai gane. Wanda suke nafa da su dole ibada ya kuma sai su ɗauka su yi kawai. Eh, lallai Imam Ali ya ce duk mutumin da ya kirkiri wani sabon ibada da sunan za a bashi lada, me ce? Faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallama khana risala. Lallai ya riga kawai ya kudurta cewa bazan Allah ya ha'inci saƙon da aka bashi. Domin Qur'ani ya tabbatar da cewa manzo ya riga ya tsara sako, ya riga ya tsara sako. Allah ce, domin Allah yana cewa Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Allah ya ce a cikin Qur'ani, ka ce musu yau na riga na cika muku addinin ku, duk wata ni'ima, duk wata kuce kuce na riga na baku, na cika muku ita, sa'annan na yarje muku cewa musulunci ta ce addini. Imam Malik ya ci gaba da cewa fama lam yakun yawma idhin dinan, lalle fa duk abin da lokacin manzon Allah, duk abin lokacin sahabbai da suke da ticket, da suke da mene ticket, duk abin da a lokacin bai zama musu ibada ba, ba su ake tashi da sunan ibada in sun akwai lada ba, ya ce fala yakuni yawma dina, ba zai kasance addini a yau ba. Domin su ne fiyen halitta, su ne fiyen al'umma, sorry, su ne fiyen mene al'umma. Kuma suna cewa khairul quruni qarni, mafificin al'umma, the best nation, su ne wanda suke karni na lokacin manzo Allah ke raye. Summa allazina yalunahum, sai wanda suke gibe da su, suwaye bayan mutuwan manzo Allah, suwaye suke raye lokacin? Sahabbai. Summa allazina yalunahum, sai kuma da kuma suke bin su, suwaye bayan mutuwan sahabbai? Tabi'ai. Manzo Allah sai ya tsaya nan, sai duk lokacin sun tsaya akan abin da Qur'ani da sunna ya faɗa, sai bayan shekara 1000 kawai sai a zo mana da wani irin salati, ta ce wai wayan kai bar ku ji salatin nan fa, ina so a gane ba wanda yake faɗa da ma'anarsa. Lallai manzo sallan ya koyi mana salatai sun kai nau'uka wajen 11 in ka biya hadisai. Wannan kuma akwai nan shi ma Imamu Ali da shi ma duka yayi su ba irin suka manzo Allah sallallahu ba. Lallai salati in kai ba laifi ka ƙara yaban manzo Allah sallallahu, wannan ya tabbata ko al sun sai da wannan ba kuskure ba ne. To amma yanda muke fada da salatin nan da suka ce mishi salatul fatihi, sun ɗauki wani daraja ne sun bashi. Bayan gashi Qur'ani nassi ya tabbatar cewa manzali ya riga ya gama ba mu wahayi, duk wani wa ya riga ya ba mu, ya riga ya shirke mana, an riga an rufe ƙofa, an sa stamp. Sai aka zaka ce wannan wai manzon Allah na zo da shi, ko da ke kuma su ce wai madad Allah ne, duka bincika takardun su sun ce wai Allah ne ma wai ya ba da shi, wasu ba sun ce wai manzon Allah. Sai suna ce wai a mafarki sun zama kurin wai manzon Allah ya zo ne kurkuru ne ya zo ya ba da shi. Yanzu manzon Allah sai ya tsallake su sayyidina Abubakar, su Sayyidina Umar, su Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu, ya tsallake matayensa suna na Aisha, duka tsallake su sai ba shekara 1000. Okay, ashe bai san su kenan da falala. Me dalili? Domin suka ce wannan salatin ya fi salatin Ibrahimiyya. Salatin manzo ce shine best salati. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim. Manzo ce shine salatin da ya fi kowanne falala. Yau sai suka ce mana wai wannan wai ya fi wannan falala. Suka ce ma daidai yake da kanta Qur'ani so nawa? So 6,000. So 6,000. Ha? Okay, manzo Allah baya san su wannan falalan. Sai ɓoye yake ba su. Sai daga baya ba shi kira 1000 sai zuba ma wasu bayan ƙwace su ne kenan al'umma. Hankali zai ɗauka wannan. Sakurin in ka bibiye ka bi nasu ka bi ka compare and contrast kana navigating sun ma magana ƙarya. Ƙarya ne. Faɗin nake da shi kenan sun ba shi wani irin falala. Sai kai da zimma an bar salatin zala ya koyar an kuma yin sa. Har ka ga ya kai da domin da suka ɗauki darajar wannan salatin sai ka kafin a yi shi wasu ya mishi wani fatiya. Eh, lokacin da ya sai a ce wai ne fatiya da salatin fati kaji ta mishi wani fatiya kamar wani sallah.
Sai yin watsi da salatin manzo sallam. Wallahi ba ce ba kawai irin wannan rudin da ƙaryan ba, ƙarari na fuloli da an sa mishi ba, kuma za mu yi shi. Amma sai aka sa mishi wani ƙarairayi, an attach mishi da wani irin falala. Har in kai kuma takarunsu cewa ma in kai shi ma ba ka ba shiga wuta. Duk yana cikin takarunsu ba ka ba shiga wuta. Kuma da yake da kar Qur'ani sau 6,000. Duba ba Alqur'ani. Har kallahu ba ka sauka a cikin Alqur'ani ba. Saukan Qur'ani fa ya wuce wasa fa. Masu ya ce Alqur'ani kowane harafi ya la nawa? Lada 10. Ya ce baya nufin a ce alif lam mim harafi ba, alifun ɗin nan harafi ne, lam harafi ne, mim harafi, ko lada goma goma. Sai yin Qur'anin ka ce wai wanda ya yi salatin fati mai sauƙin fada, wanda ko a kasuwa za ka iya shi, domin yau gobe mun ya, domin muna jin kullum suna yi a ko'ina, wurin biki, wurin aure, wurin shagalinsu, duk muna ji. Eh, ko muku ne? Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa al-khatim lima sabaqa, ko aka ce ta ce wai kai shi cikin seconds 5 ka gama shi, wai daidai yake da kan ta Qur'ani so 6,000. Su kuma sai sun yadda mabiya. Kaga wannan ma ai discouraging mai ne na kamar kan Qur'ani ka kuma yin shi. A ga abin da za baka na 6,000 cikin saƙon 5, me zai ka kai ka yi ni kana wai saki Qur'ani? Me zai ka je ka yi ni ka saki Qur'ani? To yau mala ce duk abin da lokacin bai zama to addini ba, babu inda yau da kasance addini. Kamar da kuma sake muke musu, za ko su ma a takardunsu irin su Alari, Ashmawi, Iziya, a dawo irin su Samar Dani, Muktasar, su Almudawwana, su fikin Malikiya ɗin nan, za gani ba abin da ba su taɓa ba na wuce-wucen ibada. A ta babin salati za ka zo da shi. Me yasa ba zo da salatin fatiha wurin ba? Me yasa? Ashe su ma ba su gama yadda da shi ba kenan. Ba ka shi ba a takardun su ma na ƴan maliki, na ƴan ɗariƙu ba ka shi ba. Ha? To me yasa za ka gani a ta bayani akan tsarki sai ka sama fiqihu, sai ka sama takardun su ma ne su ɗariƙu, me yasa ba ka wannan? Me yasa? To ashe ba gama yadda cewa wannan ya a cikin shari'ar musulunci ba kenan. To mun ga nazari kar a batar da mu. Duk wani aiki da aka zama da shi ka tabbatar yana da Qur'ani. In babu Qur'ani a baka hadisi, in babu hadisi wani sahabi ne ya yi shi. Domin Allah su ne ya ba su ke da ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'i rashidin ko almadiyin. Ya ce ku yi riko da sunna ta. Me sunna? Shine duk wani abin da manzon Allah ko duk abin da aka dangana zuwa ga manzon Allah na daga maganansa, na daga ayyukansa, na daga abin da aka aikata gabansa bai ce komai ba, ko kuma sifata wani siffansa, ko kuma bayani akan wani ɗabi'unsa, tun daga lokacin da aka ba shi wahayi, tun lokacin da aka suma shi da iqra har zuwa mutuwarsa, wannan shi ita ce mene sunna. Duk wannan abun koyi ne. Sai ce kuma da mene da sunnan khalifofinsa shiryayyu. Su waye su? Abubakar, Umar, Uthman, Ali. Kamar da wani wa ai to sai na Umar ma ai shine ya kawo sallan asham bayan isha, ai manzo to ba manzo ya ce ai koyi da su ba, ya ce koyi da su. To su wannan shi wannan suka kawo sallan fati, ina ne suka samu wannan tiket ne? Wawa suke ɗin nan? Wa ba su? Ya mata mu ringa nazari, mu ringa open, we should open our mind, mu gana addini. Kar ta asubanci wajen ina kunya kaza kurin ido ne ruku. Ta manzo Allah ma fa ce fa ƙungiyar da ba za su tsira su ne fa wanda ma kanu alama anna alayhi yawm wasabi. Yace Yahudawa da su kasu ƙungiya 71, Nasara ƙungiya 72, Musulmai ƙungiya 73, dukan suna wuta. Sai aka ce, sahabbai suka ce, "A to su wa kenan ƙungiyan?" Ya ce, "Ba ƙungiya ba ne, su ne wanda suka kasance akan tafarkin nake kai a yau da sahabbaina." Da sahabbaina. Kawai ku manta ana nufin wato ƙungiyanci kenan. Domin in ya kuma ayin Qur'ani lallai ƙungiya ba laifi ba ne. Matukan ba kauce ma sunna ba. Eh, akwai ƙungiya, akwai ƙungiyanci. Ƙungiya shine ku ga cewa ku kun fami kun yana addini, sai ku ga duk wanda ba shi a cikin ku kuna kamar ya ɓata. Kamar wasu ke yi. Duk wanda ba shi a cikin ku kuma mishi kallon ku mushriki. Duk wanda ba shi a cikin ku kuma mishi kallon ɗan bid'a. A to ne ya zama to mene ƙungiyanci. Amma ku tsaya kan sunna, ku tsaya kan tafarkin magabata, salafus salih, wani babu laifi. Ayoyi da yawa ya nuni za ku iya haɗuwa ku fami ƙungiya domin ɗauka addini. Wannan ba laifi ba ne. Amma ƙungiyanci ake magana kai. Domin kowa duk ƙungiyoyin suna nan irin su 'yan Shi'a, ka sun karkace, sun karkata, ko? Sun karkata 'yan Shi'a, domin sun kuma zagi sahabbai. Saboda ƙungiya na sun karkata. Irin 'yan sufaye, a cikin su kuma su ce wai mutane Allah, kawai ka ji wani mutum baki kilin a ce wai Allah, yana kashi, yana fitsari, inda dai zai je wajen mace, wai Allah, yana rashin lafiya, wai Allah, kuma ya mutu, amma duk ba su gane wai Allah. Ko ba ka ba ne? Ko kuma ce ina iya yin tasarrufi, yanzu ne ce ruwa su mai sauka ya sauka. Ko a ce maka dai iya soke Qur'ani ƙasa da minti 30, irin wannan ƙarairayin, kaga wanda ya kauce ma sunna. Ko a ce maka mutum ya da karaman zai yi abu so abu huɗu a lokaci ɗaya, kaga wanda ya saba ma Qur'ani. Sannan Allah ya ce mene? Ma ja'ala Allah li rajulin min qalbayni fi jawfi. Allah ya ce ba ka tsaya lokaci ɗaya ba. Sai ka ce mana wani wai malami wai yana karaman da zai yi abu huɗu lokaci ɗaya. Wai yana kafin Qur'ani, kuma yana kantarwa, kuma iya rubutu, kuma iya sake saurara abin da ake faɗa. Kuma su sun yarda da wannan. Kaga wannan su sun kauce, sun koma kungiyanci, ba sun bar sunna. Kai akwai masu claiming su ce wai su wasu Ahlus sunna, wasu izala. Amma sai gani suna taka wando. Suna taka wando, wannan zala kuma yana taka wando. Manzala ina sallama biyu, su suna sallama ɗaya. Domin daga sama a masu umarni, sai su bar sunna, sai sun bi umarnin shugabanni. Gashi, hadisi ya tabbatar da cewa idan manzala ce ghair maghdubi alaihim wala dallin, sai sahabbai su ce amin, har kai musu yana shakkin, su suka ce wai ayi a zuciya. Nana Aisha ta ce duk al'amarin manzo Allah yana farawa da menene? Da dama. Su suka ce a dawo sa igiya ta agu. Haka wannan kuma sun bar sunna, su kuma kungiyanci. Kuma da in kama sallama sai su ƙyale ka, wai kai dan bidiya. Kwanan ne sun fara sun gane suna karatu. Sai kuma sallama sai ga ya ƙyale ka wai kai dan bidiya. Kana sallah bai bi ka ba, kana ala sunna bai bi ka ba. Kaga wannan shine mene? Kungiyanci. Ina fata ana ganewa. Saboda nan mu fahimci bidi'a da mu'amala. Mu fahimci mene? Bidi'a da mu'amala. To nan malam ci gaba da cewa ujubu ifradillahi bil ibada. Wajibcin ta Allah da ibada. Yanzu mun fahimci me ake nufi da ibada. Mun san ibada shi abin Allah ke so kuma ya yarda da shi na magana, na ɓoye ko na fili, furtawa na ɓoye ko fili, aikin gaba na ɓoye ko fili. Sannan kuma sun ma ƙara ma cewa akwai ibada kuma na hudun ban mata ba, shi mene? Al'ibada almaliya. Al'ibada almaliya, ibada na dukiya, wanda ba ka yi shi da gaba ba, ba ka yi shi da magana ba, da surutu ba, ba ka yi shi da mene ba, da ƙudurtawa ba, dole sai da mene? Sai da kuɗi, sai da kuɗi. Eh, misali zakka, zakan ai sai da kuɗi ko? Yawa, kaga shi mai ibada ne mene? Na dukiya. Kuma zakan ka yi shi kamar yadda Qur'ani ya ce fa. Domin gaskiya yanzu da yawa sai sun rasu za su ga ba zakka suke yi ba. Zakka manufan shi shine ka ba wa mutum ya amfane shi, inda ya gobe shi mai cire wani shekara.
Amma sai ga mutum ya cire zakkan wurin miliyan 100, kaga yanzu yana raba 1,000, 500. Ban manta ko lokacin da na ga layi a Kilima, wannan ne fa da sunan mai raba zakkan ba, ko kai zama suna ya gulmin shi. Ni ma na tambaye yake wai ana raba zakka. Alhamdulillah, ni sai na bi layi. Can kawai ce balle kan gani yake baro, sai na gani a ba mu wani 1,000, wani 500, in an ga dattijo haka ta amma 1,000, in an ga saurayi irin mu sai 500, sai kai zaka kenan. Ai na dawo na buga mashin na kawai na ƙara gaba domin na ƙarfi wannan. Akwai wani Alhaji ma shi ma bar sunan shi bai, amma lokacin ina koya ma 'yan shi karatu ne, sai ya zo ya bani 5,000 wai zakka. Na ce nawa kenan yanzu na cire zakkan? Sai na bincika kuɗin da fa ya cire fa ya kai wajen miliyan 2, shi kuma wajen biyar bai da ya wuce sai ma 5,000. Amma albarkacin fa ni ina koyarwa yayan shi ne ma, dan kowa san ga 1,500 yake bashi. Na ce Alhaji, kasi magana fa ma gaskiya, zakkan nan ana son ne ka ba mutum ya amfane shi domin ya samu jari, shi ba shi da zuwa ya ba mu wani. Wallahi kaga Larabawa abin da ya sa su suka zama tuwa sa su kenan. In ka samu zakkan bare bai kai kuɗi, su suna bin wannan tsarin, su Dubai, su Qatar, su Bahrain, su Saudiya, su Oman, wallahi irin suka suke kenan. Za baka zakkan da ka kuɗin kai kuɗi. Akwai wani mai kafa da moto a Jos, Jos Base, ake Jos Base, yanzu ko sunan shi ma Jos Base. Da faɗin Jos nan an kona mishi gida, ana gama ya kira wanda ya nika wannan so biyar upstairs. Shi ma lokacin ne ya je karatu ne a Saudiya, bayan sallah su ba kuma ya tsaye ta zikiri, a shi rana su kenan. Kawai wani kuma ya zo wucewa kurin Alhaji, wani Balarabe kuma ya birki kawai. Za ga masu ma dukkan su ne ma. Ya ba shi kuɗi a jaka. Lokacin tun lokacin shekara wajen 2004 a Saudiya, lokacin da ya canza kuɗin zuwa kuɗin Najeriya ya kai wajen miliyan 10. Da shi ya arziki, yana harkar motoci ne, yana kafar motoci. Haka ake so ai zakka. Kake zama kanka, aiki kalkar Allah ne, ibada ne. Domin kai ba da kanka ma kana domin wai aibe ka, to ka rushe aiki. Kai riya. Amma ba kiranin fa mutumin fa da yake raba 500 1,000 nan fa, na ga shi a zaune fa wurin a kujera. Ana kaza kuma ana ce Alhaji mun gode fa. Alhaji mun gode, Allah saka da alkhairi, Allah ƙara arziki. Amin. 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 1,500. Wallahi ban da baya wannan mutumin da na mishi bayani, wannan Alhaji, na ce Alhaji, inda hali biliyan 2 nan in ka kasa kenan, to ka kasa ma mutum huɗu, ka kowa zai samu nawa kenan? Half half million. Ka su sai samu jari. Wallahi ba ku jamsin da bani. Oh! In sha wahala in samu kuɗi in ba ma wanda bisa zafin shi ba, kana ba shi ya je ƙara wuri. Ya je ƙara wuri. Ni man ƙara wuri ba shi ya ƙara wuri. Ka ji wallahi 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 ne kenan. Wai fa shi fa inda fa ci shi fa aka ke fa tuntuni aka ke yi. Domin ka yawanci malamin tsubu din ba su musu gaskiya, su sa su ayi wannan ne. Sai ce wai a raba kowa ya amfana. Ba ka ke ba sa ga yaron talauci ya ƙi ya bar mu. Wala ya cikin hanya mai sauƙi da addini ya ƙone na eradicate talauci, amma mun ƙi bin shi. Sa kullum kullum talauci ya ga da gagar karewa. Kana mai kuɗi a gida, ka cire miliyan 10, ka raba ma na ƙasa kai miliyan ɗaya ɗaya, kai ma nauyi zai ragu maka, za a bar damun ka. To amma in an ƙi bin abin da Qur'ani ya faɗa, dole sha wahala. Ake shan wahala, talauci ya ƙi ya ƙare. Har samu dace. To saboda haka nan ibada maliya dole sai da kuɗi. Sadaka ibada ne na dukiya, na maliya. Eh? Haka ma infaq, ciyarwa. Kamar yadda ma Qur'ani ma malamai suka ce bayan aqida babu ayoyin da ya magana da ya kai aqida, bayan shi kuma sai ciyarwa, taimako, infaq. Ka buɗe foundation, ka buɗe wakafi, a ringa amfani shi ana ciyar da al'umma. Wannan ibada ne mene na dukiya. Saboda haka nan wajibcin kada Allah da ibada. Dole Allah kaɗai za mu shi wani ibada. Malai ya ce, yajibu ala kulli ahadin Wajibi ne akan kowa ifradullahi ta'ala bil ibada, kada ta Allah da bauta, bi jami'i anwa'iha, da dukkan nau'o'inta da aka ambata. Fala yasrifu shay'an minha li ghairi llahi, ba da ya canza akalanta zuwa ga wani Allah ba, azza wa jalla, mabuwayi mai ɗaukaka. La li malakin, ba zai je ya ɗauki ibadan ne ma mala'ika ba, muqarrab, ko da mala'ika ne wanda yake kusa zuwa ga Allah. Wala li nabi mursal, ko bare ji wani ibada zuwa ga manzo wanda zuwa annabi wanda aka aiko shi ya zama to manzo ba. Wala li waliyin, kuma ba zai je ya bauta ma wani waliyi ba. Wala li ghairi zalika, ko wani haka. Ibada ana ma Allah ne kullun shi kadai. Bal alayhi an yukhlisa dinahu, sai dai ma dole ne kurin ya zama to ya tsarkake addinin sa kullahu, ga wakilan addinin, wa ibadatahu lillahi azza wa kuma ibadan ya tsarkake shi ya ma Allah ne shi kadai mabuwayin maɗaukaki. Walihaza, kuma domin haka ne, kana awwalu amrin fil qur'ani, ya kasance farkon umarni cikin alqur'ani, huwa al'amru bi ibadillahi ta'ala, shine umarni ga bautan Allah maɗaukaki, wahadahu, shi kadansa, wa tarku ibadati ma siwahu, da kuma barin bautan waninsa. Qala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki yana cewa, kunci ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, wanda Allah ko da kowa Allah kafin, i'budu rabbakum, ku bauta Ubangijinku shi kadai, allazi khalaqakum, wanda ya halice ku, wallazina min qablikum, wanda kuma ya halice wanda suke gabaninku, la'allakum tattaqun, tayu ku samu takawa. Me takawa? Shine fasaran Sayyidina Aliyu, makhafatul jalil, ji tsoron Allah, wal amalu bit tanzil, da aiki na abin da aka saukar Alqur'ani ko sunna, sai kuma wal istidadu a wannan, wal qana'atu bil qalil, da kuma gode ma abin da Allah ya baka kun kasawan shi, wato al qana'a, wal istidadu li yawmir rahil, da kuma shirin malahira, wanda tace definition ne menene na at-taqwa bi Sayyidina Ali, Allah ya jira shi, radiyallahu anhu. Ila qawli ta'ala, zuwa faɗin Allah. Me kaɗan da Allah kadai shi ya cancanta a bauta masa. Daga cikin dalilin sa dole ka bauta ma Allah, bayan ni'imomi da yawa da ya maka, alal misali akwai kamar da ya ce allazi, shi fa Allah nan fa shi ne fa wanda fa ja'alakum al-ardha firasha, shi ya sanya muku ƙasa ya zama to shimfiɗa, duniya ya zama to shimfiɗaɗɗiya. Daga nan ka je Akwanga, daga nan ka je Kano, daga nan ka je Lagos, daga nan ka je Ibadan, ka je kudu, ka je yamma, ka je ina, ka tashi maka tafi wani ƙasan wanda biye shi a ce nan hawa, nan gangara, wani wurin ka je sai ka hawo da ƙyar ka kaji ka sauka ba, ya yi maka shi a shimfiɗaɗɗiya domin rahamansa. Wasama'a bina'a, wanda kuma sake kuma gina kuma sammai bina'a, ya mishi gini, gini mai ƙarfi, kamar da ya zo ko a wannan suratul na kula ce wasama'a bayna ko bainaha bi aidin wa inna lamusiun. Allah ya ce mun gina sama bi aidin, mun gina shi da ƙarfi, wa inna lamusiyun, kuma mu muke da capacity ne wannan. Sai ce mene? Wal arda farashnaha, muka sake shimfiɗa ƙasa, fa ni'mal mahidun, ma'adalla ga masu shimfiɗawa. Sai ce mene? Wa min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tadhakkarun. Komai Allah ya ce ya halicci mace da namiji ne, komai da kasanin nan, kamar da akwai mace da namiji, Adam namiji, Hawwa mace, aka duka mu, aka duka halittu mai rai, haka ma sama ita ce namiji, mace ƙasa. Komai Allah ya shi mace da miji sa ka tura suka koyi mene negative and positive kafin daga yayi. Wannan ya cikin sunan Allah, suna yi komai sai ya samu mace da namiji. Ko shuki ma ko sai ya mashi mene aure sai ya daɗi, haka ba sai ya gagara haifar da fruit, ko haka ba ne? Allah ce mene? Fafirru ila Allah, ku da fa zuwa ga Allah fa, inni lakum nadhirun mubin, lallai ina muku gargaɗi. To haka nan iya cikin ni'imomin Allah dole mu bauta masa. Ya sake yi ƙasa yayi sama bi aidin da ƙarfi. Ina ne aka tafi je wai ga wani gefe ya ɗan ruguje daga sama? Eh? Ina ne? Kuma gashi babu wani ginshiki, ba fila, ka gama yawon ka babu fila. Haka ma sama na ɗaya, haka sama na biyu, haka na uku, haka na biyu, haka ma ƙasan ma shi ma duk ba fila. Allah kenan yayi gini mai ƙarfi, bai rushewa, bai shakin, bai tsagewa. To mutum da wannan domin mu bauta wa Allah shine gode wa Allah, ka bauta masa. Allah ce kuma baya ka kuma wa anzala minas sama'i ma'a, ya sake kuma saukar da ruwa daga sama. To sai ce wai idan rana ne ya buga kogi, ya buga rafi, ya buga sudan shi, sai menene tirarin ya tashi ko sai ya zama to wai azo ji su. Eh, koya ne ba akwai Allah ne ke sarrafa wannan din ya je zama ruwan ya sake dawo. In ma kaɗin ne in ji 'yan scientist. Allah ne ke yi a kawai haka zai tashi tafi. Kisa akwai mala'ika mai gudanar da abin da shafi ruwa, girgije. Wani mala'ika ne? Mika'il, shi ke wannan gudanar da rayuka. Shi yake sa ranar ya buga ƙasa, ya tararin ya tashe shi, ya haɗa shi ya zama hazo, ya karo, ya fashe, sai ya tsawa gidi, sai a yi sama. Mika'ila shi yake wannan. Yawa. Idan bai kai mu gan shi ba, shi yake wannan. To duka Allah ce ku duba wannan fa, shi za ce ku bauta masa. Ba haka kuma ba kuma ya da ruwan bai bar ku haka ba, gashi ku samu ruwan sha, ku samu ruwan wanka, sai shi ne kuma fa akhraja bihi min as-samarati rizqan lakum, sai kuma ya fara wannan ruwan sai ya fi muku da fruit da an yi ce mene rizqan lakum, domin ya azurta ku, arziki ne a gare ku. Ka ci ka sha, ka sha lemu, ka sha kankana, ka ci karas, ka ci apple, duka ɗaya. Eh? Ka gani mana Allah ya maka, kaga zaki, dan zaki idan ka washe apple da abi ayaba, ka kyauta mishi, ka kyauta mishi. Wannan ba ƙaramin niwa ba ne. Naman ma da yake ci, kai naman ma sai ka dafa, sai ka soya, ka sa magi, ka sa manja, illa maka miyan soye. Wannan ni'ima da ya gode ma Allah. Allah ya baka taste, zaka taste ɗin gishiri, zaka taste ɗin zaki, zaka ji fruit different way, lemon, lemon different way, carrot, carrot different way, kaza kaza duk. Turawa suka ce alce ya taste sama da 1000 da cikin yan scientist, duka Allah ya maka. Amma zaki sai Allah ba taste ne ko na mene cin nama ɗanye. Hakorin gida Allah ba su taste na mene cin ciyayi kawai. Cin ciyayi kawai. Raƙumi Allah ba shi taste na cin ƙaya, ƙaya. Shi raƙumi ba mu da ya fi so kamar ƙaya. Ƙaya shi ya fi so. Wani kuma taste ne na shan jini, shan jini. Kai kuma ka gani ko me ka gane me wannan. Zai amfane ka, zai daɗi, bai daɗi ba. Duk wani imani ne daga Allah. Allah ce to don haka fa ku bauta masa. Fala taj'alu lillahi andada. Kada fa ku haɗa ma Allah abokin tarayya. Ka ku je kuna bauta ma gumaka, ka ku je kuna bauta ma shehunai, kawai kuna bauta ma kaburruka. Kamar da Isha suke yi yanzu ka gaske su bauta ma kabarin wai Husaini. Haka suke yi. Ran na kama na ga satellite, daga suna ta kuka, suna ta bauta Husaini, suna ta mishi sujada. Wasu je su ba da su Shehu Usman Dan Fodiyo suna bauta masa. Na ga da ido na zuwa na Sokoto. Domin wanda ba babar musu masu bata gunke ba, ka bauta mu wani Allah. Kar ku haɗa ma Allah ba tarayya. Wa antum ta'lamun. Wata kafa kun sani. Yawa, Allah ya ku zini maka sani, mama an ga baka sako kaki.
Aka gaya musu sun ki, ku zo ku dawo sunna, ku dawo Qur'ani, sun ki. Saboda nan na ga lokaci ya tafi, yanzu za mu tsaya. Yanzu insha Allah mun gama da gefen me ake nufi da ibada da kuma wajibcin da Allah da ibada. Insha Allah sati mai zuwa za mu shiga wasu nau'uka na ibada, ba'adu anwa'il ibada, wasu nau'uka ta ibada. Amna faɗi Allah ya balla shi, amna kuskure Allah shi gafarta mini. Idan akwai mai tambaya ya zuwa biyu haka nan,